Wato wannan duniya ya kamata mu sani zaman duniya zama ne na daidai, ba zaman dindindin ba ne. To me ake so mu yi a duniya mu ci riba? Shine aiki da shari'ar Allah, aiki da musulunci. Wa qul imanu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Wannan umarni na Allah abinda ya aiko manzon sallallahu alaihi ya sanar da duniya gaba ɗaya, mu da Allah yawa ƙarfin arziki, ya ba mu imani, ya ba mu musulunci, ya ba mu fahimtar cewa duk wanda zai yi musulunci na gaskiya dole ya yi koyi da manzon da Allah ya aiko da addinin musulunci. Mu yi aikinmu a fagen rayuwa gaba ɗaya muna koyi da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, muna bin sunna, mu kasance ahlus sunna a zuciyarmu da bakinmu da aikinmu. Dan Allah ya ce wa qul imanu, ya Rasulullah kuma ka ce ku yi aiki. So da ka ashe duniya gidan aiki ne, wanda ne ya aiki mai kyau zai ga da kyau. Allah ka ba mu in aiki mai kyau, ka samu ga da kyau, ka sami kyakkyawar rayuwa muna musulmi masu imani. Ranar mutuwar mu ka samu cika muna musulmi masu imani. Allah ka sa kaburan mu su zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ranar tashar kiyama ka nufa a ba mu littafin shiga aljannar firdausa hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljannar firdausi da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. To kaga gurin aiki ne wannan duniya, da ba mana yanzu ga mu, wata ran yanzu kuma ba mana. Wasa turaduna ila alimil ghaibi, da sannu za a mayar da ku zuwa ga Allah masanin abin da yake fake na ɓoye. Kar wani ya je ya ɓuya a wani guri ya yi laifi, ya ce a ce me kake, ya ce a gashi can yana shirka, ya tsuguna yana gaida wani gunki da ya sassaƙa, ko wani budugun dutse yana gaishe shi, ko wani mugun shehi ya ruɗe shi, ko kuma gunkin gaban ƙirjinsa zuciyarsa, yana bin abin da Allah ya hana da gangan, ya san ba haka ya dace ya yi ba, yana yi, nan ma gunki ne. To idan ya kasa yi a gaban mutane, sai da ya ɓuya ya je ya yi. Don Allah a wannan duniyar akwai wani gurin da mutum zai je ɓuya ya je abu a gurin da Allah bai sani ba? Ittaqillaha haythu ma kunt, ka ji tsoron Allah, ka bi dokokin Ubangiji a inda duk kake. In a gida kake, ka ji tsoron Allah, ka bi dokokinsa. In a cikin taro kake, ka ji tsoron Allah, ka bi dokokinsa. Sanda kake kai kaɗai, ka ji tsoron Allah. Sanda kake cikin tsakiyar jama'a, ka ji tsoron Allah. Allah ji kan Sheikh Uthman bin Fodi da su Sheikh Abdullahi Gwandu da Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi da Sheikh Ismaila Idris, bakin aiki bakin fama. Wayannan malama ba su kaɗai ne malama sunna ba, ba su kaɗai ne manyan malama a Najeriya ba, amma na yi ɗauki ɗaiɗai ne da su da masu bin sunna kamar su da wanda suka fi su. Allah ya ƙara musu daraja da ɗaukaka a cikin gidan aljanna. Jama'a, aikin daga addini bacin tuwon sallah ba ne.
Aiki ne wanda yake sai da ikhlasi. Idan mutane ka burge su da abin da yake Allah ya san ba haka yake ba, to kai wahalar banza. Idan kai gaskiya tsakaninka da Allah, ko da mutane ba su fahimce ka ba, to ka jefa ka tafi. Domin shi Allah ai ba wanda zai marwayo, ba wanda zai yaudari Allah. Ya jama'a, yau wannan rana tana ɗaya daga cikin nasarori da Allah ya nuna mana. Mu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna dawa da ke birni ne. Domin idan aka ce mu faɗi nasarorin da muka ci bayan haɗewar mu, to wannan wa'azin na ciki ko baya ciki? To kun ji dalilin da na faɗi nasara. Nasara ce wannan ko ba nasara ba? Ranar da muka zo za mu haɗe a Kaduna muka haɗe ko ba a Kaduna ba? Wannan wa'azin da muke yi a ina muke yi? Waye nufa mu yi shi? Allah mun gode maka. Ya jama'a, Sheikh Balalau shugaba ya yi kira a lokacin wa'azinsa, ya ce jama'a, wannan haɗewa mu riƙe ta da kyau, ba wanda ya isa ya ɓangare ta, insha Allahu. Mai makala maganin kabe waye ba. Jama'a, akwai wani mai wayo ko dabara da zai iya haɗa 'yan adam irin haɗuwan nan da muka yi? Nawa muka aika muku gida don ku zo wa'azi? Wa ya ba mu imani? Wa ya ba mu musulunci?
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Jama'a, imani ba kayan sayarwa ba ne, imani ba kayan wayo ba ne, imani ba kayan gado ba ne. Imani kaya ne na Allah, yana baiwa wanda ya so. Allah ya gaya wa shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya nuna masa yadda Allah ya baiwa bayansa musulmi muminai tun sahabai na ɗiban fari da sauran musulmi da za su har ƙarshen duniya. Ya ce lau an fakta mafil ardi jami'an ma allafta bai na qulubihim, inda za ka ciyar da duk dukiyar da take bayan ƙasa gaba ɗaya, ya ce ma allafta bai na qulubihim, ba za ka iya tattaro tsakanin zuciyoyin mutane su yadda su yi musulunci su soka ba. Ko kuɗi zai yi wannan? Yanzu ai muna da manya-manyan gwamnatoci na duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya, Majalisar Ɗinkin Afirka, Majalisar Turai, Majalisar Najeriya ta dattijan da ake kira, Majalisar wato dokokin ƙasa da ta jihohi, da su ne suka matsa suna son su tara mu. Anya za a samu taro mai tsafta irin namun nan? Wani iyakacin kudinsa shi ke nan ya biya kuɗin mota, ya ce a cimil 1000 da shi, ya zo ya ji Alkur'ani da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya jama'a, wannan kyauta da Allah ya mana, kar kowa ya wasa da tasa. Shaidan hatsari ne, Allah ya kare mu da kariya tasa. Kun gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna fa wani hadisi nasa yana nuna fa rashin jini fa rashin tsagawa. Ni da yake da Hausa nake wa'azi, ko wataƙila wani ya ce kamar ya sai ma yake ce hamsun bi khams, Akwai abubuwa guda biyar wanda duk yayi ɗaya to sai wani ɗayan kuma ya zo. Me misali? Ya ce ma na ƙara ƙaumunul ahada illa sullida alaihim aduwuhum. Ba ta yadda za a yi a zo a yi alkawari da mutane, ko da tsakanin musulmi ne da kafirai, ko tsakanin musulmi da junansu. A yi alkawari, mun yi alkawari mu tsaya a kan kaza, a yi kaza, a yi kaza. To idan waɗansu mutane suka je suka warware wannan alkawarin, Annabi ya ce ba ta yadda za a yi su haka sai Allah ya ɗora abokanan gabansu a kansu. Allah ya tsare. Jama'a, kai, matsalar nan ta Najeriya fa ba da banza ba. Ni a gani na ba. Wani ya ce to kamar wace matsala? Yanzu duk ɗan Najeriya da ya ce bai san Najeriya da matsala ba, ya faɗi gaskiya ko ya yi dungu? Ne a gani na Najeriya na da matsala. Yawa, kowa ba da irin nasa tunanin ba, ai kowa da haɓarsa yake tagumi ko? Kaga abin da yasa na ce akwai matsala, na sha jin 'yan siyasa a rediyo, a talabijin sun fito sun ce shi ne wane ɗan wane, a zaɓe shi, ƙasa za ta zauna lafiya, tsaro zai zauna lafiya. Kun taɓa jin 'yan siyasa sun faɗa ko ba ku taɓa ji ba? Fi sabilillahi, tsaron da ake ciki a Najeriya ya gamshe mu? Ya gamshe mu? To in kai ya gamshe ka, ni daga Filato bai gamshe ni ba. Yawa, to jiki magayi. Na ɗau darduma da al'ummar musulmi ranar Idul Fitri, mun je muna sallar Idi, kafirai suka kewaye mu dubbai, ana harbin mu da bindiga a gaban sojoji, wanda ban yaba da aikin da suka yi ba a nan guri, a gaban 'yan sanda wayanda ban yaba da aikin da suka yi ba a daidai wannan gurin, a gaban civil defense wayanda ban yaba da aikin da suka yi ba daidai wannan gurin. Suka kuma tsayar da mu sai da muka yi awa 3:30. Na ce jama'a, ni a fahimta ta, wayannan ma mu a gurinmu sojancin nasu bai yi ba, 'yan sandan nasu abokin kowa, mu sun ware mu banda mu. Na ce jama'a, mu yi kabara mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, mu koma gida. Da muka yi kabara muka sai muka ga Allah ya buɗe mana hanya. Ashe ni an raba hoto na, an ce ka a yaddan koma gida. Na ce waye ya haka? Aka ce wata ƙungiya ce mai kaulasan tare da haɗin kan rubabbun gwamnati. To yanzu ga tambaya, wa yake wa'azin nan? To ina cewa kara bannin koma gida ɗin? Waye nufa na koma gida? Waye nufa Izala ta haɗe? Waye ba mu ikon taron haɗewar cikin awa 3 muka gamsu da juna? Waye kawo mu wa'azi Kaduna yau? Allah mun gode maka, alhamdulillahi rabbil alamin.